Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku dukkan irin wainar da ake toyawa a nan tashar Arewa 24. To kamar yadda kuka sani, muna karɓar baƙi daga duniya, tunda tashar nan ta duniya ce. To amma kafin mu je ga baƙi yanzu, za mu fara zuwa mu ɗauko muku irin tambayoyin da kuka aiko mana da kuma amsoshin da aka baku. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa.
Habib Ahmad Zaharaddin ya ce, "Salam Arewa 24, muna tare da ku kuma muna jin daɗin shirin Daɗin Kowa, sai dai ina da ƙorafi, ni gaskiya ina kallon shirin Daɗin Kowa ta YouTube ne. To amma a wannan lokaci da kuke ɗora shi a YouTube, akwai wasu da suke ɗora wani fim mai suna Daɗin Kowa, sai mu yi downloading sai mu ga ba shi ba ne, ina fata kuna sane da wannan matsalar. In dai kuna sane da ita, to don Allah a magance mana wannan matsalar, a huta lafiya."
To, Malam Habib Ahmad Zahraddin, mun yi farin ciki da wannan korafi da ka aiko zuwa wannan tasha ta Arewa 24, kuma musamman shi wannan ɓangare na shirin wasan kwaikwayo na Daɗin Kowa. Wannan matsala da kake korafi a kanta, mu ma a nan matsala ce wacce ke tana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma mutanenmu wanda suke ɓangaren a social media suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa an samu hanyar da za a iya magance wannan matsala. Ka san shiri idan aka ce ya samu karɓuwa da farin jini a duniya, mutane da dama sukan iya amfani da wannan shiri wurin ganin cewa sun tallata ko kuma sun shigar da nasu abubuwan da suke sarrafawa. Akwai producers da dama wanda suke shirya fina-finai, kuma suna ganin za su iya amfani da ɗaukakar wannan shiri ganin cewa su ma sun tallata nasu abubuwan da suke. So za mu ci gaba da ba ku haƙuri, kuma mutanenmu suna nan suna iya ƙoƙarin su, in Allah ya yarda za su fito da wata hanya wadda in Allah ya yarda idan kun je kuna ƙoƙarin ku kalli wannan shiri namu na Daɗin Kowa a YouTube, zai kasance shirin da muke ɗorawa daga wannan tashar shi kawai za ku iya gani. Kuma kafin a kai ga wannan matsayin, ina son ku yi la'akari da wani abu guda ɗaya wanda ina ganin shi ma zai iya taimakawa wajen samun shi ainihin shirin da yake daga ita ainihin wannan tasha. Abin da za a yi la'akari da shi shine shirin Daɗin Kowa da ake sakawa a YouTube a kowane sati, ba ma saka shi ranar Litinin ko Talata ko Laraba. So saboda haka kar ka yi tunanin cewa za ka kalli sabon shirin Daɗin Kowa a cikin waɗannan ranakun, sai ka bari sai ranar Alhamis. Ita ma Alhamis ɗin ka bari sai bayan ƙarfe 4 na yamma. Daga bakin wani lokacin ne muke da tabbacin cewa an ɗora shirin. Don haka idan ka je kuma akan waya ne, da zaran ka buɗe shirin, kafin ka fara kallo, hoton farko na jikin bidiyon za ka iya ganin ɗaya daga cikin 'yan wasanninmu. Amma idan ka ga hoton na farko ya nuna wani jarumi daban wanda baya cikin shirin Daɗin Kowa, to ba shirin Daɗin Kowa ne na zahiri ba, a'a, shiri ne wanda mutane na bogi suke rubuta sunan Daɗin Kowa suke ɗorawa. So in dai za a bi wannan shawara, ina ganin za a kaucewa fuskantar waccan matsala. Da fatan hakan zai taimaka. Muna godiya, a ci gaba da kallon tashar Arewa 24.
Yahaya Khalid ya ce, "Salam Arewa 24, kun ce idan akwai mai tambaya ya yi, na ga ana ta tambayoyi amma har yanzu ban ga kun amsa ko guda ba. Yana da kyau ku fahimtar da mutane idan akwai ta inda kuke so a tura maku da tambayoyin."
Assalamu alaikum. Malam Yahaya Khalid, tabbas saƙonnin da kuke bari a shafukanmu na social media muna gani, amma abubuwan ne da yawa ta yadda ba kowane saƙo ne za a iya ba shi amsa a daidai lokacin da saƙon ya zo ba. Kaga akwai masu barin saƙonni a Facebook, akwai masu barin saƙonni a Instagram, sannan muna da number da mutane suke turo da text message. Abubuwan da yawa, kana magana dubunnan saƙonni ne a kowace rana. Amma duk da haka akwai waɗanda muke bi a hankali muna ba su amsa. Kuma ko da baka ga mun ba da amsa ba, tabbas mun samu saƙon kuma mun yi amfani da shi ta wata hanya. Kuma a hankali in muka zo kai za ka ga mun ba da amsa. So waɗannan saƙonnin suna da muhimmanci, ku ci gaba da bar mana su, kuma insha Allahu za mu riƙa ba ku amsa a kowane lokaci. Na gode sosai.
Garba na Hali Kamba ya ce, "Tare da yi muku fatan alheri Arewa 24 da kuma jinjina muku.
akan wannan shiri na ado da kwalliya. Tambaya ta a yau shine, a ina mata suka samo asalin kwalliyar zanen hannu da ta ƙafa wanda ake yi wa amarya, wato Beijing?
To Malam Garba na hali Kamba, mun ji daɗi da ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar shirye-shiryenmu na tashar Arewa 24. Sannan kuma tambayar ka a game da inda aka samo, ko in ce inda mata suka samo asalin fulawa, ko in ce zanen ƙunshi na hannu da na ƙafa. Ni dai a iya sani na zan iya ce maka wannan irin wannan fulawa, ko in ce ƙunshi, ya samo asali ne daga ƙasashen Larabawa da kuma Indiyawa da ma kuma haka makusantan, ko in ce makwabtanmu irin su Sudan, su Chadi, har mu ma ya zo gare mu. Sannan kuma ɗan ƙarin bayanin da zan maka shine ba wai amare kaɗai ake wa irin waɗannan ado ba, su ma kansu mata ko da biki ne ya tashi ko bukukuwan sallah ko ma kawai don jin daɗin rai mace za ta iya yi, kuma hatta ma matan aure suna iya yi don su faranta wa mazajensu, su ma kuma 'yan mata don su ƙawata kwalliyarsu. Wanda yanzu za ka ga ce kusan cewa ma ba wai hatta namu na gargajiya da tun asali ake yi na lalle kenan ja, shi ma yanzu an zamanantar da shi ana mishi shi wannan fulawa. Da fatan wannan 'yar amsa takaitacciya na baka za ta gamsar da kai, kuma za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Arewa 24. Mun gode.
Hafiz Sufyan ya ce, "Kai kai kauce aji alaji, a gaskiya Nomis G kana ba mu feelings mu mutanen Kedi, kuma muna neman alfarma da ka ƙara shigowa Kedi domin muna nan da artist da ya kamata su masu shigo cikin wannan shirin."
Ok, to assalamu alaikum, Hafiz Safiyan daga garin Kaduna. Na ji tambayar kamar kana cewa ma aji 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 alaji. To ba ku mai maganar ka da kake cewa ya kamata a zagayo garin Kaduna a sake zuwa. In za ka tuna a artist ɗin da aka ɗauka na garin Kaduna suna da yawa. An je Kaduna, an je Kaduna, ina ga sau biyu zuwa sau uku na je garin Kaduna. Kuma akwai waɗansu state ɗin ma da za ka duba irin su Katsina, irin su Maiduguri, irin su Adamawa, irin su duk ba a je musu ba. Amma Kaduna kaga ya kamata ma ku yi farin ciki cewa an je Kaduna ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba, kuma a gaba ma za a sake zuwa. Amma fa muna da garuruwa da dama da muke son tukuna mu je, don shi kanshi wannan rikodin da ake zuwa state state by state nan lokaci ne, kuma mutane ba san irin wahalhalun da ake sha da irin kuɗin da ake kashewa ba. Amma dai ku yi haƙuri tukuna, za mu ɗan je waɗansu state ɗin, na san su ma da suke buƙata kuma sun jima suna jiran Nomis G ya kawo musu ziyara cikin a garinsu. To in muka ɗan zaga muka je muka ɗauko Hafiz Safiyan, kaka ji kuma in na shiga cikin garin Kaduna ma har ma kirfon sai na ɗauka ina zagaye ko ina Hafiz Safiyan ya zo Nomis G ya dawo cikin garin Kaduna. Saboda haka kawai mun gode, mun gode. Za ku lura ma yanzu duk cikin gyara ayyukan da muke kenan wanda muka je muka ɗauko su a cikin a can wani state ɗin muka dawo. To amma dai ku ci gaba da kallon Arewa 24 fa, kuma ci gaba da basarwa a gaban talabijin. Nomis G ne naku, aka da Hausa Rapper, aka da Hausa Hip Hop Ambassador. Amma an ce da ku kai ga waje sai ku ci aji alaji.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da kuka aiko da su da kuma irin amsoshin da aka baku. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu tafi mu ga ra'ayoyin jama'a na waje. Ko da me da me aka ce, ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa.
Sunana Umar Muhammad Bello, wanda aka fi sani Halifa Kadara, daga unguwar Kankarofi. Ina yi wa Arewa 24 godiya ga irin shirye-shirye da suka fi ba mu mai muhimmanci dangane da al'adunmu na Hausa, sannan kuma da sana'o'i da suke tuntuɓa masu ƙananan sana'o'i, kamar wani shiri da na gani na masu kiwon kifi da aka je aka yi. Na ji daɗin shirin sosai, ya burge ni kuma ya faɗakar da ni, kuma ya ƙara kawar mana da zaman banza, domin ya kawar da zaman banza don mutum ya samu abin da baka sani ba, an sanar da kai abin da kake ganin sa da a waje ana yi, to amma dalilin Arewa 24 ka samu kana fahimtar rayuwar kifin ma ashe ba mai wahala ba ne, abu ne mai sauƙi da kowa zai iya yi. Na gode, Allah ya ba Arewa 24 ikon ci gaba da faɗakar da al'umma. Na gode, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce da tashar Arewa a wannan lokacin sai dai kam a jinjina musu. Dalili kuwa wannan tasha zuwanta Arewa ba ƙaramin Ci gaba ba ne ba da ya kamata a ce duk wani wanda yake ɓangaren arewa, kai ba ma ɗan arewan ba, har wanda suke kudu. Dalilin da yasa ni na je ƙasashe da yawa wanda na je tafiya ta kai ni, na ga ana kallon arewa. Kuma hakikanin gaskiya yadda muke tattauna da su, suna mamakin maganin ya ci gaba har ya zo irin wannan a arewa. Muke magana na ce to ai dama wannan duk wani ci gaba da ka gani al'amari ne wanda sa kai ne. Kuma me ya sa kai? Duk abin da wani zai iya a Najeriya ko in ce a duniya, arewa za ta iya. Ba abin da ba mu da shi a arewa. Kuma wallah abin da yake daɗa burge ni da wannan tasha shine duk wani abu da ka sani tana nuna, tana program ɗinta na zamani, tana yi wanda abubuwan da suka daidai da al'adarmu ta Bahaushe kuma ta arewa. Sannan arewa bata tsaya a nan ba ma fa, arewa sai da ta tsallaka kuɗin. Duk wani al'ada ta kudu za a ganta a arewa. Arewa wannan gidan talabijin ba abin da za mu ce masa sai dai godiya. Kuma ni dai gare ni ban ga wani ƙalubale ba a tare da su. Babu ƙalubale 100%. Sai dai kawai Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon ku, kuma Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin, ya sa ba ma duniya ko ina ya zama da cewar shi kaɗai ake kunna a ciki. Kuma a yanzu ma na ga haka, saboda duk gidan da zaka je in ba arewa to wallahi za ga tibinsa a kashe. To da haka muna godiya, Allah Ubangiji ya ci gaba da baku ƙwarin gwiwa, kuma Allah ya ja zamani ya sa a gama lafiya. Muna godiya baki ɗaya. Na gode.
Sunana Muhammad Mahmud Abubakar, wanda aka fi sani da Mamuda Izala mai aski. A gaskiya ɓangaren shirye-shirye na Arewa 24 suna burge ni kuma suna ƙayatar da ni. Ba kamar shirin nan na Daɗin Kowa da Kyautata Rayuwa da kuma Harkokin Addini yanzu da aka sako su. Sannan ina da wani ƙorafi guda ɗaya akan shirin Kyautata Rayuwa, shine muryar Adeguzal da muryar Nazli in aka canza su ba sa cancantuwa da wajen. Ya kamata a daina canja mana muryarsu da Azeguzal da Nazli. Sannan a shirye-shiryen Daɗin Kowa mun ga kuna so ku ɗebe mana 'yan wasan da aka fara da su a zubo wasu, to hakan yana da kyau, amma Sallau da Malam Kabiru Makawu da Ɗantani da dai Badaru da Baban Badaru, gaskiya su kuma ba ma so a canja mana su, sabida muna ganin su ne wa'annan, su ne kan fim ɗin gaba ɗaya ma, su suke ƙayatar da mu, suke sa mana nishaɗi a duk inda muke, muga mun dawo mun zo mun kalli wannan fim ɗin na Daɗin Kowa kenan.
Sunana Muktar Adam, ina nan a nan Kwalli, kuma ina kallon wannan tasha taku sosai da sosai, musamman shirinku na labarin wasanni, Daɗin Kowa da Mu Kyautata Rayuwa, kuma dukansu kowanne ina jin daɗinsa sosai. Wani lokacin ina ma bin ku a Facebook, ina amsa tambayoyi wani lokacin da kuke yi, ko wasu tambayoyi haka da kuke kamar na ra'ayin mutane game da wasanninku, kamar Daɗin Kowa ko na shi wasanni ɗin duka, da yake nima ina harkar abun nan ɗin sosai da sosai. Wasan ma in ban kalla a TV ba nakan downloading na kalla wani lokaci. Komai yana bani sha'awa sosai da sosai.
Da farko dai sunana ni Abdullahi Hassan, ni ma'abocin kallon Arewa 24 ne. Amma ina da wani ɗan ƙorafi guda ɗaya da zan yi wa Arewa 24, wanda duk mako suna yin wani shiri na Hausa Countdown Top 10. Abin da dama ni nake son na ƙorafi a kansa shine guda ɗaya. Duk sati suna sa waƙoƙi, sun ce zafafa guda 10, to wani lokacin sai su sati 2 3 suna maimaita waƙoƙi. To shine dama kawai ƙorafi na guda ɗaya. To kawai shine abin da dama zan iya faɗa. Allah ya ɗaukaka wannan tashar tafi ma duk sai MBC Action su Al Jazeera duk ta zama ita ce on top. Shine dai abin da zan ce Arewa 24. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su akan kowace tasha a cikin faɗin duniyar nan.
Sunana Abubakar Ibrahim. A game da shirye-shiryenku na Arewa 24, muna da 'yan ƙorafe-ƙorafe ga mu masu kallo, wanda muke ƙoƙarin mu ba ku shawara domin ku gyara. Kuma muna da kuma shirye-shirye naku wanda kuma muke jin daɗinsu, muke ƙoƙarin Ɗan ƙara hoɓɓasa ku mai da hankali a kansa. Kamar Daɗin Kowa, muna ɗan jin ko kuma muna kallon wannan shiri kuma muna jin daɗinsa sosai. Akwai kuma kamar irin su al'adu wanda ba namu ba haka, su ne muke da ƙorafi a kansu. Kamar tunda kun ce tasha ce ta Arewa 24, muna buƙatar ya kasance duk wasu programs da za ku ya zamanto namu ne wanda ya shafi al'adarmu na Arewa, ba ɗauko mana al'adar wasu ba, domin akwai yaran da sauransu masu tasowa suna kallo, kuma kusan ɗabi'ar kallo ta fi kowanne tasiri yanzu ga dukkan al'umma. To muna ba ku shawara ku sako mana, ku dinga sako mana al'adunmu a cikin wannan tasha taku.
Eh to gaskiya ina da ƙorafi. Musamman akwai ƙorafe-ƙorafe wurin yanda tashar ta kasance, wato Arewa ya kamata a ce lallai tashar ta ba da ƙarfi da kuma hankalinta matuƙa wurin sanar da waye Arewa, musamman yadda ake mana kallon cima zaune. Yawwa, duk da tashar na ƙoƙari matuƙa saboda wasu programs da suke nuna mu su waye, musamman al'adunmu da sana'o'inmu, musamman harkar noma. Wato nakan kalli documentary da yawa wanda ake sawa haka suna faɗakarwa, amma duk da haka ina so tashar ta ƙara mai da hankali wurin irin wa'innan programs za su ƙara fito da mutunci da martaba Arewa da kuma sanar da duniya su waye manyan wa'inda suka bar mana, wato wannan abu da muke takama da shi a yau, wato har muka kai inda muka kai a yau da kuma inda muke so mu cimma nan gaba. Wannan shine a taƙaice.
Yadda ta kasance kenan a wannan ra'ayoyi na masu kallon mu da muka fita waje. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kamar yadda na ɗanɗana muku gishiri a baka na ce muku akwai abubuwa da muke kawo muku. To yau ma wani baƙo ne mai muhimmanci wanda shi ma ya taso tun daga ƙasar Saudi Arabia, ya tsallako kogin Maliya, ya hawo jirgi ya zo ɗakinmu na shirye-shirye nan Arewa 24. Ku biyo mu domin ganin wane baƙo ne wannan.
Ni sunana Abdulrahman, na zo daga Saudiya, mazaunin Riyadh ne. A ni haifaffen can ne. Ta hanyar kallo, mun fara kallonta muna jin daɗi, kuma lokaci kaɗan aka tsaida ta. Kuma yanzu an maido ta, kuma muna jin daɗi, kuma ita ce dai wadda dai muka fi kallo da kowane lokaci. Eh, gaskiya ne, tunda mu kaman haifaffun can akwai wanda suna jin Hausa, amma wani lokacin ba sa iya maida ma. Duk abin da ka faɗi suna ji abin da ka faɗa, kuma akwai abin da za su maida ma, amma wani ba sa iya maida ma shi da Hausa, sai sun sako Larabci cikin shi. To amma yanzu tasha da aka wannan ana kallon Arewa yau da kullum, ya zama su ma sun iya za su yi Hausa kuma su maida ma da Hausa, in ka musu ma da Hausa za su ji kuma su maida ma da Hausa. Dan ni kaina akwai wanda muna tare, akwai wani lokaci nan da shekara 2 lokacin da Arewa ta fito, muna irin dai ɗan wasan nan da shi. Na zo to ina mishi magana dai haka, ina kai Hausarka ga yadda take. Ya ce mini, "Ah, ai yanzu tun da Arewa ta zo, ni ma na koyi Hausa." To akwai irin wannan da yawa. Mu yanzu da kowane lokaci in muka zo ba mu da tashar da muke kallo in ba ita ba. In ka ga ba ma kallonta to sai dai in ko ana ƙwallo shine za mu ɗan wannan, amma ƙwallo tana ƙarewa mun dawo. Shine mu ba mu da wadda dai muke kallo yanzu wadda ta wuce ta Arewa, babu. Ai ba za a rasa ba, za a samu Larabawan tunda akwai masu jin Hausa. Kamar nan ɓangaren Makka da Jidda akwai wanda suna tare da Hausawan da kowane lokaci. To ba za a rasa ba wanda suke kallonta. Tunda akwai Hausawa suna tare da Larabawan da kowane lokacin, tunda akwai Larabawan da su ma sun iya Hausa, suna jin Hausa. To kuma.
Kuma ga wannan ta buɗe za su ringa kallo ƙwarai da gaske. Eh, akwai da yawa. Akwai da yawa wanda daga wannan in nan zai yana ga abubuwan da ake yi a Arewa, zai ce to gaskiya ni ma ya kamata in je ko wata ɗaya, wata biyu in je in gano in ga yadda take wannan. Tunda akwai wanda suna nan dai wa'ansu kuma mu kanmu mu yanzu mu ma ai ba mu da tashar da ta wuce kaman Arewa. Da kowane lokaci ita muke kallo. Ƙwarai da gaske, tunda akwai mutane da yawa. Tunda ita Arewa tana kawo abubbuka da yawa wanda yau in ka tsaya, wanda yau bai tsaya bai saurara, amma in ka tsaya yau ka saurare ta, gobe ka tsaya ka saurare ta, to da kowane lokaci zai zama ba ka da wadda ta fi ta. Da kowane lokaci ta zama ita ce tasharka ta ɗaya wadda kake kallo. Don ta zama ita ce ta ɗaya wadda muka fi kallo, kuma lokaci ƙanƙane aka zo aka ɗauke ta. Kaga abin da ka saba da shi kuma a waye gari a ce babu shi, ai kai kanka ba za ka ji ba daɗi. An yi murnoni da yawa. Akwai wanda a lokacin ma su ba su fara ba ma kallonta bayan ta ɗauke, amma da aka ce ta dawo, su kansu suna to mu ma a zo a kamo mana ita. Mutane da yawa sai su ce a'a, mu ma ya kamata a kawo mana ita. Kuma babu kamar ma wannan Daɗin Kowa da ya wannan ya zama mu yanzu tun da har mun san ranar ma da yake, ko wani aikin kake za ka yi, ka yi sauri dai ka gama aikin nan naka ka zo don ka a baka, a fara baka labari. Da a baka labari gwamma kai ka ba da. Ai abubukan suna da yawa. Kaga kaman su Makaho, Malam Kabiru, akwai su Sallau, akwai su Hurera, akwai su Ɗantani Mai Shayi, akwai su ya wannan su gashi da suna su Badaru da baban shi. Ai akwai shi ta ko'ina, ai in dai za ka tsaya, in dai ka kalle shi sau ɗaya sau, to da ta ko'ina zai burge ka. Akwai Gari Ya Waye, akwai Muna Ƙwarya, akwai Ranar Gizo, kuma akwai wanda yake cewa shi wannan wanda ake yake ni sunan shi ne na manta. Yana nan wanda dai yake cewa ana tambayoyi, yana kaman yana ba da abubbuka wanda kaman to ana cewa menene kambun buka, shine ya ɗan kwanta mini, ana kawo shi, amma shi ma ai yana fahimtar da mutane wa'ansu abubukan da ba su sani ba. Kaman ana tambaye shi to meye zuloƙi, zai ce ma ai abin da aka yi haka shi ya wannan. To akwai abubbuka da yawa, kuma yara ma suna kallon wannan Alawa, alawar yara. Ko akwai kuma wannan ma Muna Akwashi, Muna Ƙwarya. Akwai abubbuka da yawa ai a cikin Arewa masu burgewa. Wallahi shawara ce guda ɗaya zan ba da, kamar mu haifaffun can. To ya kamata in iyayenka da rai ko su Allah bai yi ba zowarsu, to kai he ka tambayi iyayen nan naka, to mu 'yan ina ne, 'yan wannan, in kana da dama ka zo ka ga gida, ka ga danginka, ka san garinku, ka san jiharku, yana da kyau. In ka zo sau ɗaya, sau biyu ka gani, kai an san ka, ka san 'yan uwa. Tunda ana samun matsalar da ake samu, akwai wa'ansu da yawa an haifi iyayensu a can, su an haife su a can, baban shi bai zo ba, uwar shi bata zo ba, shi bai zo ba. To iyayen nan suka faɗi suka mutu, shi kuma ya girma. To wani abun ya samu dai ya zo, bai san ba dangin shi ko kuma bai tuna ba da dangin shi. He wani abun ko kuma wani abun ya samu ɗan shi, bayan haka kuma zai tuna da dangin shi, ai baya yiwuwa. Kamata yayi in kana da dama a lokacin da iyayenka da rai ko menene, tunda yanzu ai tafiya ba ta wahala. Tun daga waya nan ga komi nan za a iya doka, kana sauka airport a zo a tare ka, a kai ka gida, ka ga gida, ka ga 'yan uwanka, ka ga in kana da 'yan uwan baba a nuna masu, in na uwa ne duk a nunnuna masu, Ka gansu, su su ji daɗi, kai ka ji daɗi. Tunda mu kaga wani lokacin, he lokacin wannan in su sun je za a ce ai wannan ɗan uwan babanku ne. To wani ma dai haka dai zai kalle shi dai, tunda shi tun daɗewa bai sani ba, he da ya girma an zo an ce wannan ai ɗan uwan babanka ne. To za ka kalle shi, za ka yadda dai ɗan uwan babanka ne, amma baka shaƙu ba da shi, bai shaƙu ba da kai. Amma in ka samu ka zo ka ga gida, ka shiga cikin danginka, aka gansu, ka gansu suka ganka, to za ka shaƙu da su.
To yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta babban bako namu ɗan ƙasar Saudiya, ma'ana Abdurrahman Muhammad Abu Ziyad. Muna fatan za ka koma gida Saudi lafiya ka kuma tadda jama'a ka lafiya. Da wannan kuma yanzu za mu tafi kusan kafin mu kankane shirin za mu ga saƙonmu na mako. Ku biyo mu don ganinsa.
Zainab Imam ta ce, idan da laifin gwamnati, to na al'umma ya fi yawa, kowa kawai ya dogara akan ya yi boko ya nemi aikin gwamnati, ko da mutum ya iya sana'a hannu, sai kaga baya baiwa abin muhimmanci, ya fi son ya kasance kawai a ƙarƙashin kulawa albashi. Shi kuwa albashin nan idan ma har kace da shi zaka dogara, to a gaskiya rayuwar ba wani daɗinta zaka ji yadda ya kamata ba, tunda abu ne ƙididdigagge. Saɓanin sana'a, Allah ne kaɗai ya san abin da zaka samu a kullum. Ya kamata matasa mu farga, mu kama sana'a ba wai lallai sai mun yi aikin gwamnati ba.
To, saƙonmu na mako kenan wanda kuma na tabbatar masu kallon mu kun ji daɗin wannan saƙo. A madadin ku masu kallon mu, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.